Ɗauko cewa da yardar Allah wannan sati za mu ɗaura akan wancan abu batu da muka yi bayani akan auren dole. Kusan na ga na tafi ina ja kana ja. Sai dai Wato Manura, idan muka duba, idan muka nazarci irin yadda iyaye suke son 'ya'yaye a wannan yanayi, Manura, wato na je na zauna na yi nazari sosai, Manura, na gano iyaye fa yadda suke ƙaunar 'ya'yayensu a wannan lokaci, ko kuma in ce a wasu shekaru da muka ɗan shuɗe kaɗan, Manura, za ka gane cewa ni a fahimta ta kusan zan iya gano cewa duk macen da aka yi auren dole su nake iya ganin uwa da ainihin san ma'ana da santa, ma'ana ko dai ita ta janyo ko kuma iyayen misali sun ga cewa ba zai yiwu ta zubar da kimarsu da mutuncinsu ba.
Lalle dai kam.
Manura, mu ɗauko da yawa mu gani, kana ganin Manura a wannan yanayi ne, Manura, mace za ta ɗauko maza 10 ta ka iyayenta ta ce tana so, ɗaya bayan ɗaya, kuma ta zo ta ce ba ta so, kuma su biye mata akan wannan ra'ayin nata. Sun yadda su zama mutanen banza a idon duniya, sun yadda su zubar da kimarsu a idon maƙotansu a kan farin cikin 'ya'yansu. Manura, mun san da dama yau kusan yadda mata suke iya wata badakala, ka kalli ta zo da wannan, an zo dab da aure ta ce ba ta so, ta zo da wannan, an zo dab da aure ta ce ba ta so, ta zo da wannan, an zo dab da aure ta ce ba ta so, kuma iyayenta su karɓa. Da haka ma Nura, su kuma wasu iyaye su kuma suke ganin ya fa bata isa ta zubar da kimarsu da mutuncinsu ba. Za ga wasu iyayen lokacin da mace ta ce ga wanda take so, sai sun kira ta wajen sau uku: kin ji kin gani kina so? Eh, na ji na gani. Kin ji kin gani ina so? Eh, na ji na gani. Kin ji kin gani kina so? Eh, na ji na gani. A fa lokacin za su sa ango saurayi ya tura iyayensa domin a fuskanci juna. A lokacin za a tsayar da magana, a lokacin za a karɓi maganar su, kuma a lokacin za su kirawo yarinyar su yi mata sharaɗin cewa fa baki isa ba fa ki zubar da kimar mu da mutuncin mu. A irin ko wannan gabar lokacin da yarinya za ta zo ta bijire ta ce ita ba ta so, a kuma irin wannan gabar su kuma iyaye za su dage su tilasta su ce fa ba ta isa ba. Kuma idan da za a yi auren ma Nura, a rashin adalcin ta shine sai ta fito ta yi magana cewa me iyayenta sun mata auren dole. Ma'ana dai a taƙaice shine, ma Nura, irin yadda iyaye a yanzu suke son ƴaƴayensu, suke ƙoƙarin ƴaƴayensu duk abin da za su ɗauko su gwanda a ga laifinsu da a ga laifin ƴaƴayensu. Ni a fahimta ta manura, yau idan muka ce a fito da gidaje daga shekara 1 yanzu zuwa shekara 15 ko 20 misali, manura, a ce gidajen da a unguwarmu ko a unguwarku, manura, mu ce za mu ɗauko gida 20, kai ka kawo 10, ni in kawo 10, zai zama mana wahala. Sai nake iya kuma fahimta ko kuma nake nazarta cewa fa aure fa da aka ce irin wannan na dole, sai nake gani a wani lokaci aka yi, an yi shi ne a lokaci irin na baya wanda ya zamanto aure ne na dole kuma aure ne na biyayya. Sai haifarwa da me wa'ancan wa'anda aka yi wannan abin, sai haifar musu da alkhairi. Domin menene? Baya yiwuwa ne a fahimta ta soyayya ba ta yiwuwa ta yi daɗi, Manura, sai da sa albarkar iyaye da yarje wasu da kuma amincewarsu. Nawa nawa ka gani, ma Nura, wa'anda suka bijire wa iyaye, na sha faɗa, suka bijire wa iyaye, sai wance sai wance, ko kuma sai wane sai wane, ƙarshe su zo su haɗu ɗin a basu su yi auren, su ne masoyan ƙarshen zamani. Ƙarshe ma Nura, me yake da musu illa? To ai ba a sa albarka ba, ba a yi farin ciki da abin ba, hasali baki ne ya zo bakunkuwa ne da Allah wadai cikin soyayyarsu. Sai zama ya za a yi su ribaci wannan soyayya? Ba sai yi ba. Duk soyayyar da iyaye ba su sa mata albarka ba, ko a ina take, ba na iya jin zan yi kafara cewa ba za ta taɓa yi wa wanda ya ɗauko ta daɗi ba.
Kuma Nura, kai ka sani cewa a ɗauki soyayya, ka ɗauko yadda mahaifiyarka take so, mahaifinka yake so, 'yan uwanka suke so, kai kake so, sai ka tafi armashi fiye da wanda zaka ji ya ce ya samu na ƙasa a waje kaza ko waje kaza. Duba da ka'idar soyayya, yawanci za ga duk inda ka kai da su, za ka la akwai wani gefe da yake bada tangarɗa. Da haka ni a fahimta ta Manuwar, sai nake ganin cewa idan muka ɗauko cewa iyaye su suke wa 'ya'yansu a wurin dole, kai tsaye maɗauki laifi mu ba su, ba mu musu adalci ba.
Ai Sahibu Hubbi, ba batu ne na ɗaura laifin ko kuma zakulo mai laifin ba. Ai idan zaka tana makon jiya da muka ɗauko, mun ɗauko batu har na bada labari guda uku zuwa huɗu akan wasu da suka shiga irin haka. To dama mun shi auren dole da muke ta batu a kai, kasan ya somo asali ne tun daga aure na gida. Misali aure na zumunci, auren zumunta kenan, kaga sannan kuma sai i koma ake ko auren dangi. Kaga duk waɗannan sunan da ake musu da kenan, auren dangi ko auren zumunci. To waɗanda aka yi wa, ana duba wasu daga cikin dalilan da ke sa a yi musu, watakila domin sada zumunta ko kuma a ƙarfafa 'yan uwantaka tsakanin 'yan uwa. Ni da wane uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya, 'ya'yanmu sun zo mun haɗa su domin mu ƙara danƙon zumunci, ko kuma a ina da amini wane ko kuma 'yar uwa wanci amma tazarar da ɗan nisa, to bari mu ɗan yi abin da zai sa zumunci ya ɗauru ya ci gaba ya ƙarfi. Duk waɗannan dalilan da ya sa ake yin su kenan. To a wannan lokaci, ko ce a baya, an yi su da yawa bila adadin, an dace. Duk da dai a bayan ma an samu akasi iri daban-daban, amma an yi su da yawa bila adadin, an dace. Dacewa ta ina? Ta watakila waɗanda ake yi wa auren sun ji sun gani sun yi biyayya tun ba watakila ba sa tunanin ma ko shekaru bai kai ma su fara sanin menene ma lallai sai zaɓin kaina ba. Sun taso a haka suke tunanin a haka aka sani aka saba, suka zauna da juna, suka ƙaunaci juna, suka ji duk madarin da ake ji da daɗin da ake ji na so ko aure, suka ji wa juna, aka zauna lafiya. To aka zo kuma abin yana tafiya yana tafiya, rayuwa tana ƙara faɗaɗa, duniyar na ƙara faɗi, zamani iri daban-daban na shigowa, sai wasu suka fara bijirewa. Kaga wasu sai su ce a'a, watakila ita da an zo ana so a bata zaɓi, ba bata zaɓi, ana so a aurar da ita, ta fara nuna ƙinta ko nuna a'a rashin amincewa, saboda watakila tana da waɗanda suka fara furta mata kalaman soyayya na sana santa. Haka na shi ma ɗayan ɓangaren, ko kuma a idan an zo shi namiji ne an nuna mar gashi gashi, a'a baba ko kuma a'a abba ko baffa, da dai an bar ni na zaɓi wacce nake so. Kaga da haka da haka abin ya fara zama da takura, kamar ana takura wa 'ya'yan, kamar ana tilasta musu da zaɓin da ba lallai nasu ba, ko ana tirsasa su sai sun yi. To a irin wannan lokaci idan an zo sai ka ga shi ɗa ko 'ya suna nuna a'a rashin amincewa, ba ƙiyayyar su ƙarara ta tashin hankali ko masifa ba. To a wannan hanyar sai ka ga ana nema a nuna musu ai in baka yi haka ba za ka sa zumuncinmu ya kubce ko ya tsinke ko a dinga ganin laifina. Wancan da na bada labarin wancan makon haka ta ce mahaifinta ya faɗa cewar ai karki bari a ga kamar laifinmu ne ko ba ma so a yi abu na dangi, har aka je aka samu wancan akasin da aka samu. To wannan daban kenan. Za ka ga idan ana hakan shi ya fara nuna a'a a gida an fara nuna mar sai ka yi, ko kuma a'a yaushe kika girma haka za ki yi mana, wance da wance da wance ba su yi mana haka ba, yayyinta ko kuma wasu iyayenta, haka za a fara nuna mata. To abin fa a hankali ne har ya shuɗe ana tunanin auren zumunta ko auren dangi ko auren zumunci da sunan da ake faɗa a da. To wannan bijirewar da ake yi na yanzu da zamani ya zo kan ya zo yanzu da ya zafi, shine abin ya zama da tirsasawar da fin ƙarfin, kaga ya zo ya zama dole. In ba haka ba ma za a kira shi auren dole ba. To watakila ana yi ne ba da son ra'ayi na waɗanda ake aurarwa ba, sai abin ya zama tamkar auren dole. To misalce-misalcen da kake bayarwa da kuma tunanin da kai na nazari a kan dai yanda iyaye, tabbas babu ɗa, na sha faɗa nima, babu uwa ko uba da za su so a ce ‘yarsu sun danka ta a hannun da za ta wahala, ko ɗansu ya auro wacce bata dace mar ba, za ta wahalar da shi. Duk irin wannan Iyaye ba za su taɓa so ba.
Yanzu ma Nura, ɗauko min, kasan dai auren dole misali, ko da an ce auren dole na namiji da mace ya bambanta.
Haka.
Ka gani? Yanzu ma Nura, a matsayin na namiji, in ga mahaifina ya ɗauko mun ya ce manzo ga wance zo ka aure ta, ya gaya mun wannan, kai da kaji kai ka san wani abu da zai faru. Na farko auren nan kai da kaji kai ka san me, ba kai za ka ɗauki responsibilities na yin shi ɗin ba, ba kai za ka ɗauki ɗawainiyar shi ba.
Ba lallai, ba lallai.
Ai da dama ma Nura, da dama duk mahaifin da ya ce ma zo ga wanci, za ka kalla ƙoƙari ake ai ma wani abu wanda za a tausasa zuciyarka. Ma Nura, ya Allah kuma a gidan lokacin misali da kake gidan misali, ai daman kana an da ƙarƙashin sa ne. Wani ma Nura yanzu kaga kamar wani daga lokacin da ya bijire za a iya cire mai dukkan wani tallafi da ake iya mai. Ma Nura, da haka a hankalce misali duk ɗa namijin da mahaifi su iya ce mai zo gawanci, kai ba ma mahaifi ba, iyayensa ya ce mai gawanci, kuma ya san cewa yi mai za a yi da yardar Allah. Manura, me na shi na bijirewa? Ka fahimce ni, shi fa namiji fa yana da wani opportunity a gaba.
Wato yana da damarmaki.
Yana da damammaki a gaba. Duba da idan da za a zo a ce min ga mace ga namiji za a yi auren dole, wa za a yi wa? Zan iya cewa a yi wa namiji. Ka san dalili? Yana da dama a gaba, kuma daman nan da yake da ita a gaba zai ba shi damar da yardar Allah, tunda Allah subhanahu ta'ala ya buɗe ƙirjinsa na zai iya adalci. Allah ya taimake shi ya adalci. Mace za mu iya cewa a ba ta dama irin yadda shari'a take ba neman a ba ta dama ta me ta zaɓi wanda take so, wanda kuma ta aminta da shi, wanda kuma ta yadda cewa iyayenta za su aminta, za su yadda da shi. Manura, tun daga gida kulle yaumin mace takan iya gane iyayenta wani irin miji ya kamata ta kawo gida.
Na'am.
Tun daga waje, ma'ana tun tana yarinya takan iya gane cewa gafa irin wanda ake buƙatar me ta samu. Yawanci mata za ga ana yi musu wannan irin orientation ɗin tun daga tun suna ƙanana.
Kwarai, ƙwarai. Irin abin da aka gina su
Da haka kuma abin da nake iya fahimta yawanci kusan sai mu ɗauko menene iyayen da suka ɗauko ma Nura suka ɗauki kwaɗayi shine jagoransu. Na zauna na san wani gari da na iya sanin cewa mace idan ta taso duk yadda samari suka kai da tururuwa kanta ba a ɗauka a basu, sai a nemi wani tsoho wanda yake da kuɗi, wanda ake gani dab yake da kabari, sai a ɗauka sai a bata. Idan an bata, in ai daman a rashin sa'a in game ɗin nasu ya bugu, shine ana aura mata shekara 1, 2, 3, 4, 5 ya mutu. Yanzu a wannan lokacin suke buƙatar yanzu ta fito mi ta auri wanda kuma take so. Suna ganin wancan abin da farko da suka yi, ita su ita ɗin ta biya su ɗawainiyar da suka yi mata. Ma'ana yanzu sun yarda mai kuɗi ya fito ya musu ruwan nerori su shaƙa su samu na samu su a yanzu kenan.
Baka da baka na samu wace yanda kake kallo na ina kallon kan nan ta gaya min irin wannan abu.
Kafin
cewar ni fa na fi son aure dattijo. Na ce kamar nawa? Ta ce wanda ya haura 60 70 haka. Na ce kina yarinyar ki? Ta ce eh. Sai ta yi dariya. Na ce to na fahimce ki. Ta ce yawwa, kaga fa tun kan na ce ga ma'ana, na ce ta ce yawwa. Ta ce kaga in aka dan kwana biyu shikenan ka samu abin da zaka samu. Kaga abin da ka faɗa, irin abin da ka faɗa shi ta gaya mun daidai. Na'am.
Dan haka idan ta riga ta fito a wannan lokacin aka bata freedom da ta je ta auri yaro jagam. Ma'ana yanzu su suna cikin arziki, ita tana cikin arziki. Akwai kuma iyayen da su kuma kwaɗayinsu shine su yanzu 'yarsu kala ce. Ya Allah, a gidan akwai sama da mutum 4 ko 5 mata.
Suna ganin karciyar gidan ba fa zai yiwu wani gajarabul ya zo ya ɗaukan musu ba. Duk ko yadda ya kai da addini, duk yadda ya kai da ɗan abin da yake iya ganin zai iya ciyar da yarsu, ma'ana sifat da shari'a ta ba da dama a bawa wannan mutumin aure, sai zamanto ba shi suke duba ba.
Ƙwarai, akwai su.
Ba shi da dala, don haka duk yadda za a yi a yi mai ƙazafi sai an mai. Ma Nura, na ji mutumin da ya zo ya same ni ya ce an hana shi ya saboda me? Wai tsaki. Ya ce wallahi bai ba. Mahaifin yarinyar abin da ya gaya mai shine ya gaya magabatansa shine yarsa ba ta son tsaki kuma ya mata tsaki, don haka ba za a yi aure ba. Ka fahimce ni? Don haka don wani fa ya turo kai da an karɓe shi, an amince da shi, amma saboda me? Yarsa ba ta son tsaki, ya mata tsaki, don haka an haƙura da auren. Ka ji iyaye suna kawo da akwai iyayen da magana ta gaskiya ne, za su kawo dalili wanda kai kana ji kai kasan dalili ne ba karɓaɓɓe ba. Dalili ne na lallai lallai yarsu ko ta halin kaka sai ta auren da yake da shi. Duba da akwai malaman da suke ganin, manura, ka aura waɗanda suka ƙudurta niyya na ba za su ɗauki yarsu sai ga wanda yake da shi ba, na kar yarsu su ta wahala. Idan iya wannan ne na kar yarsu ta wahala, yarsu suna buƙatar ta samu wajen da za ta ji daɗi ta huta, a ɗauki ɗawainiyar ta iya ita kaɗai ba tare da su ba ko danginsu. Wasu suna ganin cewa hakan ba laifi ba ne. Laifin shine a ba shi auren, ya ɗauki ɗawainiyarta, ya ɗauki ɗawainiyarsu, ya ɗauki ɗawainiyar danginsu, sannan hasali ya mutu ya bari. Wannan ita ce ƙudurinsu. Kaga wannan shine laifi.
Na'am.
Na sha faɗa ai, kamar yadda ka sani Manura, babu yadda za a yi mace, duk yadda ta kai da soyayya. Allah ya sani na sha faɗa, ba san Allah da manzon Allah ba ne. Babu yadda za a yi ina matsayin a ce mace za a bani abinci a gidan maso uku, akwai sutura daidai gwargwado, ga 'yan abubuwa, ga ma'ana dai yanayin abubuwa dai na rayuwa, alhamdulillah. Na sha faɗa mata su fahimci wani abu, wallahi san Allah da manzon Allah ne kawai wannan, ko da menene sai kai. Amma fa babu yadda za a yi wai ki ce soyayya ki yadda ka san suna wata magana cewa ko a gidan bukka ko a gidan kara, wallahi kar ɗa namijin da ya yadda da wannan.
Ko a dokar daji za mu kwana.
Ka fahimce ni? Wallahi ƙarya ne, babu wannan soyayyar. Ko ka san ma Nura, a ranar na yi wani nazari cewa yawancin iyaye irin na da, na ce wallahi ni a fahimta ta su suka soyayya ta gaskiya. Ma Nura, da daman su ma Nura, duk lokacin da aka ce ɗaya ya bar duniya, ma Nura, akwai wani sinadari da yake gudana tsakanin masoya wanda sai da rayuwar ɗaya kowanne ɗaya ɗaya, ma'ana sai da rayuwar kowanne wannan sinadarin yake juyawa ko kuma yake circulating duk gaba ɗaya jikin rayuwarsu.
Yake rayuwa, yake wanzuwa.
Daga lokacin da aka ce ɗaya ya tafi, haka lama Nura, wallahi babu daɗewa sai ɗayan ya bi shi. Saboda menene?
Ko da bai bi shi ba ma, ai waɗannan sinadaran duk da dai masu sauraron mu sun ji bayanan da muka ɗauko na makarantar su, a dinga bibiyar mu, mun yi makarantar su na ɗaya, za mu ɗora, zan ɗora in Allah da ina so ɗan yi takaitaccen bayani akan wannan.
Fahimci ni,
Waɗannan da kai bayani batu na wannan sinadari, tabbas akwai a jikin ɗan adam wanda idan har aka samu irin wannan akasin ɗaya ya tafi, zaka ga ɗayan shi ma baya jin komai, Allah Allah yake ya tafi, ko kuma a duk wani abu da za a gaya ma dangane da so ko shauƙi ko sha'awa baya jin su, kwata-kwata baya jin su. To kaga ai an yi a da ne, kuma da kai batu na auren mutanen da, tamkar soyayyar su kai ita ce soyayyar gaskiya. Ai dukkanin abin da suke yi akan gaskiya ake shukawa. Amma yanzu fa, shi yasa lokacin da na ɗauko bayani dangane da takalmin kaza, na bambance zamanin da da zamanin yanzu. Idan an ce takalmin kaza mutu ka raba a da, yanzu takalmin kaza watakila duka ka raba ne, amma sai an kiyaye wasu abubuwa sannan Za a iya samun tabbacin wancan magana na cewa takalmin kaza mutu raba. Akwai wasu abubuwa da za a shigo da su na yi kwatance da misalce-misalce iri daban-daban da zamani da kasuwa da mu'amala a cikin unguwa ko kuma a gari dangane da wannan batu na da. Idan da an yi komai akan gaskiya, yanzu fa Sahibul Hubbi abubuwan sun bambanta.
Gaskiya ne, amma Ni abin da nake ta faɗa shine, farko fa tun daga manufar mu ta farko fa muke rusa soyayyar mu.
Sun bambanta. Yawwa.
Tun daga manufar mu ta farko. Yau da dama yawanci maza yanzu sun ƙudurta cewa ya wadda ake iya gane ta, wadda ya kamata aura shine a gidan masu kuɗi. Ma'ana wadda idan ya auro shi ma za a yi mai sanadiyar arziki. Ka fahimce ni? Haka su ma matan sun gano cewa duk mutumin da ba shi da shi to fa ba mutum ba ne, kuma ba za su iya gane shi ba. Amma idan da akwai, a lokacin yake da haske, a lokacin tauraron sai yake ɗagawa, a lokacin kuma ya kamata a yi da shi.
To me sauraron mu, kuna tare da mu a cikin shirin soyayya ruwan zuma, inda dai muke tare da Sahibul Hubbi a cikin wannan zaure. Suna na Nura na Kowa. Sahibul Hubbi, mu dan huta ko da na saƙon guda ne. To madalla, barkan mu dai da dawa daga ɗan gajeren hotunan da muka ɗauka. Nura na Kowa tare da Sahibul Hubbi a cikin shirin soyayya ruwan zuma a wannan dare. Sahibul Hubbi, za ka ɗan yi magana na katse, me kake tunanin?
Ma'ana abin da nake faɗa shine, yanzu za ka yi mamaki, jiya nake jin wani bawan Allah daga jinsa yana wasu ababe irin nasa. Na ji cewa wata yarinya ta makale min cewa tana son sa. Daga jin cewa yana wani abu. Da haka kawai ita ta ƙudurta cewa shi ya fi cancanta ya zama mijinta. Ka fahimce ni fa? Ma'ana abin da yake fa yawanci fa ba fa abu ba ne wanda ya zama mai irin wanda abin da shari'a ya yarda da shi. A'a, wata shura ce ta daban. Yanzu ma Nura, kamar mace ce yanzu ta ji ka kana soyayya ruwan zuma. A in karuwar da za ta yi wannan, ya san soyayya ya kuma iya soyayya. Da haka idan na zauna da shi zan ji daɗin rayuwata. Mijin da nake da shi bai san kansa ba. An samu mutum da ta yi wannan tambayar, shin ya muke iya yin soyayya a gidajenmu? Na ce zuwa ya kamata ki tambayi mutanen gidan ba mu ba. Amma dai bari in baki abin da zai iya shiga kwakwalwarki. Farko dai, in an ce soyayya za ta yi daɗi, musamman ga ma'aurata ko kuma irin misali mu da muke magana. Na ce duk mutum da ta zo da zaman lafiya, ta zo da biyayya da kwanciyar hankali, ma'ana ta zo da tarbiyya islamiyya, na ce wala za ta ji daɗin soyayya akan hannun koma wai. Amma duk mutum da ta taho da shegantaka da jin kai da rashin kunya da rashin mutunci, mutum ko a hannun wanda misali saboda tsabar ko da kun ƙur'ani mutum yake, wala ba ki samu kwanciyar hankali a tare da shi ba, saboda aikin zo da abin da ba zai saurare ki ba. Duk wannan abin fa akan abu guda ɗaya ne. Matukar mace za ta yadda ta bi abin da, musamman yanzu in muka shiga gidan aure, ta bi abin da mijinta yake buƙata, ba ta burin lalle sai an mallake shi ta ƙarfi da yaji, an gaya mai abin da ake so, da wanda yake daidai da wanda ba yake daidai ba. Ma'ana wanda yake daidai da wanda ba daidai ba, kawai ita burinta ta mallake shi na dole sai an yi.
Haka.
Sannan so take ta juya akalar duk wani nasa. Ita babban shine burinta. Ba mallakewa irin wanda shari'a ta yadda da ita ba. Mallakewa da kyautatawa, mallakewa da jin magana, mallakewa da biyayya, mallakewa da kunya da abubuwa waɗanda misali Shi yake buƙata. Malamai da yawa suna ta kawo wa mata irin abubuwan da ya kamata su bi wajen mallake ɗa namiji. Namiji ba shi da wahalar an mallake shi. Namiji gaskiya ne, na sha faɗa, zaki ne, amma wallahi daga lokacin da mace ta san kanta ba zaki ba, me in tana jin ɗan tsako haka yake zama a gabanta.
Haka za ta mai da shi. Sahibul Hubbi, bari dai to, ban san zan so a ce mun mai da hankali akan wancan batu.
Gani?
Mun ɗauko batu akan halin da waɗanda ake yi wa auren dole ke shiga. Mai nazari da la'akari da zamani. Muna nazari akan zamantakewa, muna nazari akan mu'amala, muna nazari akan sinadarai na jikin ɗan adam. Ɗaliban ilimi suna nan da yawa suna bibiyar mu, sun san tabbas akwai tabbas idan kana jin yunwa, akwai abin da ke ankarar da kai kana jin yunwa a jikinka da zai tura ma sako, saƙon ya tabbata cewar yunwa kake ji. Akwai abin da kana jin kishin ruwa, akwai abin da zai tura ma waɗannan saƙon. Hakanan so idan kana jin shi, akwai sakonnin da ke zuwa da ke tabbatar maka da su. To yau an zo ga waɗanda ga inda soyayyarka ta je ta karkata, an kai ka ga inda baka jin wannan abin, baka jin yunwan soyayyar, baka jin ɗanɗanon so ɗin, baka jin komai, musamman ma akan 'ya'ya mata. Ya za a yi fama da irin wannan abin? An ɗauke ta an bata tana shekara 22 ko shekara 20, an ɗauko watakila bata ji sansa ba, inda ma da soyayyarsa daban. Don na taɓa yin wannan shari'ar, ɗan shekara 60, akwai wanda aka taɓa zuwa man da maganarsa, shekarunsa 62, ita kuma shekarar ta 22, kaga ya bata shekara nawa? 40 tsakani. To irin wannan ta ce ita bata taba ji ba, kawai zuwa ya samu babanta ya mar abin da zai mar, babanta ya ce an baka. Wannan abin da ke so mu dinga duba.
To Manura, a yadda na iya fahimta, yadda ka fahimci cewa a duniya akwai mutumin da zai zo ya ji daɗin duniya ya kuma ji daɗin me lahira. Akwai mutumin da zai zo duniya ya zo sai dai ya ji daɗin duniyar, lahira ko sai dai ya ji ana Ina zuwa.
Wannan magana ce ta tauhidi.
Abin da nake so ka gane shine, a soyayya da kake iya gani, akwai mutumin da kwata-kwata zai gaya ma cewa tun da ya fara soyayya har ya kare ta bai ji daɗin ta ba.
Bai taɓa jin daɗin ta. Suna nan da yawa.
Wannan kuma ibtila'i irin abin da Allah subhanahu ta'ala ya kaddara mai kenan. Haka da akwai wanda zaka ji ya ce ma shi tun da ya fara morewa yayi wallahi.
To kana gani kenan haka Haka za mu ɗauki ibtila'in nan ita faɗawa kan 'ya'yan mutane, muna ji muna gani, babu yanda za a yi mu samo mafita gare su.
Ka fahimce ni. Ina zuwa. Ina zuwa, Manura. Wallahi mu namu sai dai mu faɗa, ba abin da za mu iya musu. A magana ce ta gaskiya. Sai dai akalla ne abin da nake iya faɗa shine gaskiya ne akwai iyaye waɗanda suke tilasta a 'ya'yansu kuma da ga halaka. Tunda aure a yi shi a dole, ba soyayya ba ƙauna, fitina ne. Na sha faɗa abubuwan da yake janyowa. Na farko dai, duk mutumin da ya ɗauki 'yarsa bisa son zuciyarsa, bisa kwaɗayi ya aurar da ita.
Ko da ba kwaɗayi, wani dalili na daban.
Ka fahimce ni. Shikenan.
Yana jin kunyar kar a ce ya ƙi zumunci.
Na'am.
Shin ya cancanci a ji wannan kunyar a ɗauki ya a kai ta ga halaka? Dan zan iya kira da halaka.
Gaskiya ne, amma dai Manura, abin da nake ma bayani shine duk ɗan uban da ya haifar da irin wannan, ya sani na sha faɗa na ce ya haifar da fitintunu kamar guda uku. Farko dai ya haifar da yarsa fitina, tunda daga lokacin da aka ce an yi auren nan, biyayya ga mijinta ya zama dole, kuma dole ya umarce ta ta yi, kuma dole ya umarce ta ta bari ta bari. Sannan ya haifar mai da matsala shi ma na rashin jin daɗi, shi wanda aka ba ba zai wa'yancan abubuwan da ake buƙatar a samu, ƙauna ce da soyayya take haifar da su.
Har biyayyar sai aka samu akasi, ba za ta iya yi ba saboda ba ta
Dan haka kaga shi ma ya shiga cikin matsala, ya kuma shiga cikin damuwa. Haka ya Allah tana son wani ne aka tilasta shi ma wancan an haifar mai da matsala, dan ya Allah a cikin gidan zai dinga bibiyarta suna soyayya, ya Allah shi kuma ya haifar da wani abu nasa. Haka su karan kansu iyayen da suka yi haka za ga ba su da kwanciyar hankali. Kulli yaumin suna sintirin gida, kulli yaumin suna sintirin waya, musamman yanzu a zamanance, ya aka yi lafiya lafiya, kuma kulli yaumin suna cikin sintirin yaya cikin sulhu kai zan ce.
Sai Rubi, ina amfanin irin wannan auren?
Shine ai abin da nake ma bayani, gaskiya ne. Abu ne wanda ba shi da daɗi, kuma abu ne ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba. Ka fahimce ni, ai mun yadda da wannan akwai shi.
Kuma ina mai tabbatar ma ba za a daina ba.